Akramakallahu, wai me yake faruwa tsakanin Turkiya da Isra'ila ne?
Yaƙi.
Na'am.
Lalle duk da wasu sun ce, na ga wasu kama suna ganin kamar wani shiri ne tsakanin Turkiya da Isra'ila ake yi domin yakar 'yan mukawama da ke Siriya da Iraki. Amma kuma na san sun yi la'akari ne da hudda ta diplomasiya wadda an dan jingina ta sanadiyar yaƙin dufanul a ƙasa tsakanin Isra'ila da Turkiya, amma ba a yanke ta gaba ɗaya ba, da ma hudda ta kasuwanci da ma hudda ta tsaro, wani abu mamaki da ke tsakanin da ke tsakanin Isra'ila da Turkiya.
duka
Sun yi kallon da alaƙar da ke tsakanin waɗanda maslahohi, wato interest da yawa ya haɗa Turkiya da Isra'ila, kuma hatta ƙawayen Turkiya mafi yawancin su duk ƙawayen Isra'ila ne, kamar abin da ya shafi tunda tana cikin gamayyar NATO kuma tana tabarbarar ta shiga EU da sauransu. Wasu sai suke ganin kamar wannan abun da ake yi a Turkiya tsakanin Turkiya da Isra'ila kamar dai wasan kwaikwayo ne, ko kuma mu'amara ce ake neman a kai ma Iran mamaya da ita. Amma alal hakikanin gaskiya, idan muka tona wannan, in muka kalli abun kamar saman kallo irin na sama sama kenan, wanda mu kuma makarantar nan mafi yawanci ba haka muke ma abubuwa ba. Idan aka yi nutso a cikin matsalolin da suka shafi geopolitics da geostrategy, za mu iya cewa yanzu Isra'ila tana kallon Turkiya a matsayin babban makiyarta mafi haɗari ta biyu a yammacin Asiya. Ko ma mu ce Isra'ila tana kallon Turkiya a matsayin makiyarta mai haɗari irin haɗarin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take da shi akan kawwanuwar Isra'ila a matsayinta na ƙasa da kuma samuwarta a matsayinta na ƙasa a yammacin Asiya. Akwai wani bidiyo da muka yi kwanaki bai daɗe ba, a cikin shi na faɗi wasu jimloli inda nake cewa yanayin yammacin Asiya a yau ya yi kama da yanayin yammacin Asiya a shekara ta 60 zuwa 70 bayan hijira, bayan da aka yi waƙi a Karbala, inda aka samu kudubai guda uku, kowanensu yana neman ganin cewa ya shimfiɗa nufuzi da sultani a wannan yankin, inda aka samu Banu Umayya suna Sham, Sham ita ta haɗa Palestine, Lubnan, Syria ɗin yanzu da Jordan, da Muktar bin Abi Ubaidin al-Thaqafi da daular shi ta waɗanda suka ɗauki cewa sai sun yi ramuwa ga Banu Umayya da kuma waɗanda suka sa hannu wajen kashe Imam Hussein, su kuma sun riƙe Iraki da wani yanki na Iran. Sai daular Zubairawa wadda ke ƙarƙashin Abdullahi bin Zubairin da ƙanin shi Mus'ab bin Zubairin, waɗanda suka riƙe yankin Hijaz, ko kuma mu ce suka riƙe inda Saudi Arabia take yanzu da Yemen da Oman da inda UAE take, kusan wannan gaba ɗaya su suka riƙe shi. To tsakanin su an yi ta samun fada kusan duka gaba ɗaya su uku ɗin nan, kowannen su ya yaƙi ɗaya akan ganin cewa ya kafa nufuzin shi. Illa dai kafin a yi yaƙi tsakanin Mus'ab, tsakanin Abdullahi bin Zubairin da ke Makka, wato tsakanin Zubairawa da jama'an Muktar bin Abi Ubairin a Sakafi, kafin su yi yaƙi, duk da suna ganin kansu a matsayin rival, saboda shi Abdullahi bin Zubairin ya riƙi kadiyar shahadar Imam Hussein da neman jinin Imam Hussein irin shigen yadda Muawiya dan Abi Sufyan ya riƙi shahadar Usman bin Affan, halifa na uku, neman jinin halifa na uku a matsayin wata malaba da zai yi siyasa da ita. Yadda Muawiya ya riƙi kanisu Usman a matsayin kayan siyasa shi domin ya so zukatan al'umma su dama mashi akan manufofin shi, haka Abdullahi bin Zubairin ya riƙi slogan ɗin "Ya lasaratil Hussein", wato neman fansar jinin Hussein ga makasa Hussein, a matsayin joka shi ta siyasa da za ta kasbin mashi zuciya domin ya iya cimma manufofin shi na siyasa na ganin cewa ya zama halifa a wannan lokacin. To da yake ya rungumi kadiyar Imam Hussein a matsayin joka, sannan ya ɗauki Banu Umayya a matsayin maƙiyan shi na biyu bayan su tawagar Muktar bin Abi Ubayd a Sakafi maƙiyan shi na ɗaya, har yana ganin cewa gwara ƙiyayyar su Muktar da ƙiyayyar da ke tsakanin shi da Banu Umayya, to bari ya haɗa hannu da su Muktar bin Abi Ubaidin a Sakafi domin ya ceci daular shi, ya ceci geografiyar da ya riƙe, ya yi maganin babban maƙiyi kafin ya dawo ya yi maganin ƙaramin maƙiyi, shine Muktar bin Abi Ubaidin a Sakafi. Haka ko ta faru, inda Ya haɗa hannu da Muktar. To sanda ya haɗa hannu da Muktar domin ya yi maganin babban maƙiyin da shi ma Muktar maƙiyan shi ne kuma suna da haɗari, su ne Banu Umayya. Da shi Abdullahi bin Zubair da Muktar bin Abi Ubaid as-Saqafi, kowannen su ya san cewa ɗaya maƙiyin ɗaya ne, kuma ittijahin ɗaya bai yi daidai da ittijahin ɗaya ba, manufar ɗaya ba ta yi daidai da manufar ɗaya ba. Amma me common factor ɗin da ya haɗa Muktar bin Abi Ubaid as-Saqafi da Abdullahi bin Zubair wuri ɗaya suka haɗu, suka haɗa rundunar da ta yi yaƙi Banu Umayya sanda Banu Umayya suka zo za su riƙe Ka'aba? Abin da ya haɗa su shine ƙiyayya da Banu Umayya. Banu Umayyan da suka yi ɓanna mafi muni, musamman 'ya'yan jinin Abu Sufyan kenan, jikokin Abu Sufyan, tun daga Yazid da ma mahaifin Yazid. To wannan yasa suka zo wuri kusa da juna, suka haɗu, suka yi maganin babban matsala. Daga baya kuma Abdullahi bin Zubairin shi ne kuma ya je ya kashe Muktar, ya anshe territory ɗin da Muktar yake da, ya haɗe da nashi. Aka sake yin babban yaƙi tsakanin Abdulmalik bin Marwan da Mus'ab bin Zubair, ƙanin Abdullahi bin Zubair kenan. Aka buga babban yaƙi a yankin Mosul, tsakanin inda ƙarshen Iraki yake da farkon Sham. Aka buga babban yaƙi wanda daga nan ne Abdulmalik bin Marwan kuma ya kashe Mus'ab bin Zubair, ya dawo ya mallaki Iraki. Daga nan ya danna, ya danna, har ya kai ga ya kashe Abdullahi bin Zubair, ya zamo gaba ɗaya yankin middle yammacin Asiya ya dawo hannun Banu Umayya bayan da aka gama wannan conflict. To abun da ke faruwa yanzu a yammacin Asiya, kwabo da kwabo yayi kama da shigen irin wancan abin da ya faru. Tabbas tsakanin Isra'ila da Turkiya akwai alaƙa ta siyasa da diplomasiya da tsaro kuma da ta kasuwanci, kuma interest ɗinsu yana haɗuwa a wurare da dama. To amma dangane da abun da ya shafi survival, wato wanzuwar ƙasa, da kuma abun da ya shafi haddi, wato iyaka, boundary ɗin ƙasa, suna da gagarumin saɓani. Mafarkin Isra'ila na Greater Israel, wanda ke son ya haɗiye Lebanon, ya haɗiye Syria, ya haɗiye Jordan, ya yi clash da mafarkin Turkiya na Neo Ottoman Empire, na dawowa da sabuwar daular Osmaniya a yankin, wanda wannan Erdogan ɗin yake ƙoƙarin ya jagoranta, wanda shi ma ya yi clash. Sun clash ɗin ya bayyana ne akwan a Syria da Lebanon. Ita ko geografiya idan ta haɗa ƙasa da ƙasa, idan saɓanin geografiya ya haɗa wannan ƙasar da wannan ƙasar, to babu abun da ba su iya yi. An sha samun manyan ƙasashe, manyan aminai, su koma manya-manyan makiya saboda matsalar geografiya, saboda matsalar iyakoki. Haka an sha samun ƙasashe manya-manyan makiya, amma saboda ba su da matsalar iyakoki, su dawo kuma su zama manya-manyan aminai, su zama manya-manyan ƙawaye. Duk yadda alaƙar Isra'ila da Turkiya take, to yanzu geografiya ta haɗa su, ɗumu kwaɗayi na mamaya ya haɗa su. Mamaya ina? Mamayar Siriya. Idan waɗanda ke karbin karatuka mutu lokacin da aka kawar da Asad, mun faɗa musu cewa a Siriya za a yi clash tsakanin Turkiya da Isra'ila, saboda iyakokin da Turkiya ke so ta mamaya da ya sa ta iya ganin cewa bari ta dafa ma 'yan ta'adda baya su tunkuɗe Asad, domin kashi 70 ɗin tafiya Asad Turkiya ce ba Isra'ila ba. Isra'ila 30 ta samu. Amurka ta jingina da Turkiya ne wurin tafiyar da Asad fiye da Isra'ila. Wannan shine babban matsalar da yanzu za ta haɗu ta raba abin da ke tsakanin Isra'ila da Turkiya na ɗasawa da suke yi. Wato abin da nan muke so mu fita shine ba aika aikar da Isra'ila ke yi a Palestine ne zai tunzura Turkiya ba, don mutane su san da wannan. Ba Falastinawa ne za su sa Turkiya ta shiga yaƙi da Isra'ila ba, saboda matsayar da Turkiya ta yi a tafiyar matsalar Falastinu ba matsaya ce ta addini ba sirfan a siyasa, matsaya ce ta addini a mustawa al'ada, a mustawa sakafa, wanda ya shafi ɗaiɗaiku da kuma mu'assasoshi. Ba irin matsayin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi ba, wanda take ganin wajibinta ne a matsayinta na ƙasa musulma wadda ke tafiya da tsarin musulunci. To siyasar ta musulunci yana wajabta mata ta dafa ma raunanan musulmai da ake zalunta. Turkiya ba daula ce ta musulunci ba, daula ce da take tafiya akan almananci, secularism da kuma nationalism. Daula ce da aka gina ta akan gargajiyar paganism na tsohuwar daular Roma. Don haka ita a wajenta matsalolin Falasɗinu tana kallon su ne a mahanga ta musulunci, amma a zamantakewance da kuma al'adance, ba mahanga ta siyasan musulunci ba. Don haka za ta iya ba Falastinawa kuɗi, za ta iya ba Falastinawa muhalli, 'yan gwagwarmayar Falastinu za ta iya haɗa musu lakcoci su zauna magananta, a yi ta maganganu na ƙoƙarin ganin cewa ƙasarsu ta dawo, amma a mustawar state nation, ba a mustawar wata ƙasa ta musulmi wadda ake tunanin za a kafa daular musulunci a cikin ta ba, kamar yadda Iran, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ke kallo. Don haka matsalar Falastinu a wajen Turkiya bai kai mata darajar matsalar Turkiya ta ƙoƙarin mamayar yankunan Siriya da Lubnan a wajen Turkiya ba. To wannan shine abin da zai haɗa Turkiya da Isra'ila su buga faɗa, kuma za su yi faɗa ne a Siriya ɓatacce. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Turkiya dole, duk da ba ta son 'yan mukawama, tana ganin su a matsayin threat ɗinta na biyu bayan Isra'ila, ba ta son gwagwarmaya Hezbollah confirm, ba ta son gwagwarmayar Hashadu Sha'abi, ba ta son yadda Iran ke da tasiri a cikin raunanan al'ummun yammacin Asiya, ba ta buƙatar shi. Amma a yanzu Turkiya ba ta da zaɓi. Shi yasa Trump ya yi ya yi ya yi ya haddasa rikici tsakanin Hezbollah da gwamnatin Siriya ta yanzu, amma gwamnatin Siriya ta yanzu tana ƙin shiga saboda Turkiya ba su ba su green light na shiga ba. Su kuma sun san idan Turkiya ta sake su yanzu bayan ba su gama kawanuwa da kansu ba, to sun rushe. Wato Turkiya tana ganin Hezbollah yanzu tamkar wata katanga da ta kare Isra'ila daga zuwa kusa da iyakokin Turkiya ta gefen Lubnan. Wanzuwar Hezbollah a inda Hezbollah take a yanzu yana amfanin Turkiya, ya nisantar mata Isra'ila daga zaman Isra'ila kusa da iyakokinta. Ko Turkiya na son Hezbollah ko ba son Hezbollah, dole ta dafa ma Hezbollah domin ta kare kanta daga hadari mafi girma daga Hezbollah, shine zuwan Isra'ila kusa da iyakar ta, inda Isra'ila ke neman ta kama Anadolu ya dawo ƙarƙashin ta. To haka a cikin Syria. Don haka yanzu Turkiya, ko tana so ko ba ta so, za ta ɗauki mataki irin matakin da Abdullahi bin Zubairin ya ɗauka, ya haɗa hannu da Muktar bin Abi Ubaidar As-Salafi. Su ma dole yanzu za su haɗa hannu da Jamhuriyar Musulunci ta Iran domin su ga cewa sun yi maganin babban maki. Wane babban maki? Shine Isra'ila. Me ya wannan zaman Isra'ila babban makiya a wurin Turkiya a yanzu, saboda Isra'ila ta fito ƙarar tana kwaɗayin iyakokin da Turkiya suke cikinta, da kuma zaman Isra'ila babban makiya a wajen Iran, shine babban dalilin da zai kusanto da Iran da Turkiya. Turkiya na da maslaha a Syria, kai tsaye za mu iya cewa Iran na da maslaha a Lebanon. Isra'ila na da dumuhin kama Lebanon, Isra'ila na da dumuhin kama Syria, Turkiya na da dumuhin kama Syria da Lebanon. To yanzu babu yadda suka iya, dole su dafa ma Iran da yan gwagwarmaya su haɗu domin kawar da Isra'ila. Shigowar Turkiya kuma zai shigo da Qatar, saboda dukkaninsu suna da nasa Ihwan. Haka shigowar Qatar zai shigo da wasu ƙasashe ƙanana. Wannan shi zai kawo Misir ita ma ta shiga cikin rikici, duk da tsakanin Misir da Turkiya akwai matsala. Turkiya na dafa ma 'yan Iwanu, 'yan Iwanu abokan adawar Misira ne yanzu, amma kuma su sun san cewa lardin Sinai Isra'ila tana harin shi. Dumuhin Isra'ila a Sinai, dumuhin Isra'ila a Syria, dumuhin Isra'ila a Lebanon, shi zai kawo Egypt, Turkiya, Iran da Saudi Arabia su iya haɗewa, su iya aje saɓanin da ke tsakaninsu na ƙoƙarin dumuhin kama yankin da kowa ke yi, su tunkari maƙiyi guda.
Su kare kansu.
Wani abu ne yake ƙoƙarin ya faru wanda ya yi kama da shigen abin da ayar Alƙur'ani ta ce, fa iza ja'a wa'adul akhirati ji'ina bikum latifa. Ba mun ce shi ba ne, amma ya yi kama da wani abu irin shi, cewa idan lokacin mamaye su ta biyu ta yi, suka yi ɓanna ta biyu, to za mu zo da ku group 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 group. Cewa za a zo da su group group ya nuna akwai bambance bambance tsakanin su, amma za su zo ne akwai wani abu guda da zai haɗa su su yaƙi Isra'ila akan shi.
Allah ya kaddara.
Shine dumuhin Greater Israel. Don haka wannan rikici da ke faruwa tsakanin Turkiya da Isra'ila rikici ne na asali, kuma babu abun da zai isa ya hana faruwar shi, sai dai kawai a jira lokacin shi. Zai wahala yanzu, kusan yanzu zamu iya cewa farkon shi ne, amma idan tafiya ta yi tafiya, ba mu san me shekara mai zuwa ta adana ba, saboda 2027 ta adana abubuwan da suke na asirrai da yawa, wanda sai an shige ta an kai shiyoyin ƙarshen ta ne za a ga abubuwa sun bayyana. A taƙaice dai, rikicin nan na gaske ne, kuma zai janyo wasu abubuwa da yawa su faru waɗanda suke masu kyau ne a yammacin Asiya, inda manya-manyan kudubai za su haɗe da juna, Domin cimma wata maslaha, duk da suna ganin tsakaninsu akwai matsala, kamar yadda ta taɓa faruwa a da. Wannan kenan a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.